KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake saurara cikin wannan shirin namu na mu leƙa mu gani, ko kuma a ce mu zaga mu gani. Yanda a yau biiznillahi wannan gidan talabijin na Ƙauran Gwandu Talabijin mun kai ziyara ne a hukumar, ko kuma a sashen kashe gobara na jihar Kebbi, inda kamar yadda kuka gani tun farko a cikin mabuɗin shirin, idan kuka mu da kyau kun ga inda muke. Kuma alhaƙiƙa ga mu nan tare da ma'aikata wanda suke a koyaushe suna nan shirye, ba su da girshi, suna da amfani ƙwarai da gaske. Saura da ni su kansu ba fata suke su aikin nasu ba. Muna fatan Allah shi kare. Masu kallon sauran, ku biyo mu don jin za ta kaya a cikin wannan zanta da za mu yi tare da shi daraktan wannan sashen, domin jin irin ci gaba da kuma sauran da ka samu a wannan fannin. Ni Suleiman Bakobai tare da abokin aiki na Muhammad Suleiman Rambo da kuma mai ɗauka mana hoto Muhammad Bin Dajin ke cewa ku biyo mu a hankali domin jin za ta kaya. Bayan da muka ga irin ababen da ke wakana a nan sashen kashe gobarar jihar Kebbi, musamman a can fili inda muka akwai sababbin motoci da kuma kayayyakin aiki, yanzu ga mu tare da daraktan wannan sashen domin da ƙarin haske daga bakin shi game da irin nasarori da kuma ci gaban da aka samu a wannan sashen, musamman da cikin wannan lokaci na mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasir Idris a Kauran Gwandu, musamman da ke an san cewa ta kowane fanni wanda mai girma gwamnan yana kawo abin alfanu, bai kuma tare kowane sashi ba, yana ba da gudunmawa domin ganin cewa sashen ya bunƙasa. Daga farko, darakta, ya suna?
A sunana Bashir Bello Birnin Kebbi, wanda yake ni ne shugaba a nan ma'aikata ta 'yan kwana-kwana wanda aka fi sani da fire service.
To, za mu so mu ji irin ci gaban da aka samu daidai wani lokacin.
So alhamdulillah, a karnunuka sun sa tahowa wa'yanda suka ke kuma tare da gwamnoninsu. A mun yi lokacin Adamu Aliero, gwargwado ya yi ƙoƙari iya nashi. Mun zo lokacin na samu Ɗakingari, shi ma gwargwado ya yi nashi. Hawa yau kuma muka zo ga Atiku Bagudu, shi ma gwargwado ya yi iya nashi ƙoƙari. To shi Allah mai sha'u ne, saboda yakan ba mutane a shugaba daidai da yanda mutane suke. To alhamdulillahi, jama'a mun yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu gwanna wanda zai kula da mu ta kowane fanni. To sai Allah ya kawo muna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. To alhamdulillah ala kulli halin, saboda gaskiya irin ci gaban da fire service ta samu a ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gaskiya ba a taɓa samu ne ba, saboda ni nan akalla na shekara 14 a nan fire service. Tun ina ƙarami na na taso har Allah ya kawo ni ga kujerat. Saboda haka kowane ƙarni da gwanna ne na san iya ƙoƙarin da sun kai ma fire service. Amma a halin gaskiya a fire service ta ɗaukaka, fire service su san aikinsu, fire service ya zamanta cewa suna da kayayyakin aiki gwargwado sun wadata, sai wanga lokaci na Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. A abin da ya sani ci haka kuma a nan shine yana zuwa, ko da ya zo da karagar mulki na gwamnan wannan jiha, to ina tabbata ma cewa ba mu da mota guda a hadin wadda muke da tabbaci na cewa in an kira wuta muna iya zuwa mu gudanar da aikinmu ba tare da mun samu wani shakku ba. Ba mu da ita. Amma yana tuhuwa bai koyi wata 5 ba ya ba da kwangila ga kamfani wanda kamfanin nan duk Najeriya an san shi, na hituhu gyara mana motoci guda shida. Alhamdulillah, motocin ga duka an gyara su guda shida, guda ta rage. Kuma ko shi abin da an matsala shine akwai wasu karahon da aka biɗa Wayanda yake ba a samu ba, shi abin da ya rage mata. Amma idan muka diba da mu iske ga motoci nan gwargwado, alhamdulillahi, koyo shi an kira mu, to insha Allahu babu wata matsala. Sannan wanga abu ya biyo baya ne akan ƙoƙarin da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi hina bisa ga karagar mulki. To alhamdulillah. Sannan baya ga haka nan, dama kowa ya san fire service wuri ne mai alfanu ga jama'a. Sannan kuma wuri ne wanda idan har ba su da kuɗin da za su maintaining na kayayyakin aikinsu, to an samu akasi. A inda an ka hito muna da matsaloli daban-daban wanda yake ba mu ma iya ɗaukar nauyin motocin. Sannan kuma an sha ƙorafi, an sha ƙorafi, amma abin ya ci tura. To alhamdulillah, tahowar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu as gwamna, bayan ya gyara motoci, motoci an tabbatar da cewa lahiya lau suke, suna zuwa ko ina, babu wata matsala. Sai muka rubuta mai cewa to fa muna da matsala na maintenance ɗin motocin, saboda ba gyara motoci ba, a'a, da mi za a riƙe waɗannan motocin saboda su yi aikin da ya kamata a ce sun yi na taimakon jama'a idan ibtila'in gobara ya same su. So alhamdulillahi, kuma ya ba mu kuɗi wata duk, ya ce ga su, abin da ya kaso gare mu, mu tabbatar da cewa motocinmu lahiya da suke, mu tabbatar da cewa duk an kira mu kai ɗauki, mu yi ƙoƙari mu kai wannan ɗaukin. So kaga ci gaba na biyu. A ci gaba na uku kuma shine, yau babu abin da adda daɗi irin in ka kai ƙorafi ga gwamnati taima. Sannan babban abin da ya sa koyo shi muka jinjina mai, saboda ya riga ya san wurin ga wuri na wanda ka taimakon jama'a in respect mai kuɗi, baka da kuɗi, wuri na wanda ya game al'amura gaba ɗaya, saboda ibtila'in gobara kowa sai da yake. So ina faɗawa, idan har muka rubutu abin da muka buƙata, in dai har ya isa gare, to bai taɓa isa gare ba bai ba mu approval ɗin wannan rubuce-rubuce ba.
Bayan da kai ya tuna min cewa hakika akwai buƙatar horaswa lokaci-lokaci, duba da yanayin zamani ya zo. Domin a dace da muka duba wuta a da can tale-tale takan faru ne sanadiyar murhu, wutar murhu kawai. Daga bisani aka samu wutar lantarki tana ba ta gudunmawa wajen tashin gobara. To sai ga shi daga bisani, daga baya bayan nan an samu ƙarin wasu ababe kamar irin su iskan gas na dafa abinci, wato cooking gas kenan, har ma da sola, wanda mai yiwuwa kila mai sauraro zai ma cewa ya za ce sola na kawo gobara. Wannan sai za ka mutane dangane da irin wannan sabbin ababen da ake gani suna da haɗari ko ba su da shi?
Eh, masha Allah, alhamdulillah. A dama ita gobara abin da ka sa ta ƙaru ci gaba, ci gaba na wanzuwan mutane da ƙaruwan mutane. To in ka diba jihar Kebbi gwargwado, alhamdulillah, za ka iske jihar Kebbi yanzu cika ɗaya cika, kuma tana nan tana cika, wanda yake duk mutane suna tahowa, to al'amura na tu'ammali da wuta shi ko sai ya ƙaru.
Sosai.
Saboda mutane na kasa ya ƙaru, yawan mutane ƙarin yawan harkar abinci. Iskan gas abu ne wanda yake iskan ga wanga iska da muka shaƙi ya fi shi nauyi, saboda haka shi koyo shi ƙasa yake tsaki bisa ga ainihin iska, shi yasa yake ɗaukar lokaci kafin ya hita ya bar wuri. Sannan shi yasa yake da gudu sosai idan ya hita bisa ga iskan ga da muka shaƙi, saboda ba sai ya te sama ba. Kaga in dai sai ya te sama to zai ɗan ɗauki lokaci, amma saboda da ya sauko tafiya kawai zai kama yi. To shi babban haɗari ne. Sannan na biyu shi na da ya hito, to shi kawai abin da ya biɗa abokin haɗi ne. Yana iya hito makamashi kenan, yana iya hitowa dan nan in ya hito, amma in wani ya kyasta ashana waje ko ya buga laita, to za ka ga bai wutar ba ta tashi nan ba, amma can inda aka kyasta laitan nan ko aka kyasta ashanan nan, can na za ta ɗauka. Saboda mi? Saboda ya riga ya tafi. So matsalolin da muka samu wajen amfani da al'amarin gas shine, abu na farko shine tun wajen sa wannan gas ɗin, tun na aka samu matsala na ɗaya. Abu na biyu, Tun wajen kayayyakin da za a yi amfani da su don haɗa wannan gas ɗin na dahuwa abinci, saboda akwai kayayyaki masu kyau, akwai waɗanda ba su kyau. So kaga matsala ta biyu kenan.
Kamar su wannan
Kamar su wannan kwararo-kwararo, ka gane, yadda za a haɗa su, ina za a aje su, suna ɗaya daga cikin abin da aka kawo matsala. Sannan baya ga haka nan, ita kanta tukunyar gas ɗin, ina za a aje ta, tana ɗaya daga cikin abin da aka kawo matsala. Za ka iske wasu sun aje tukunyar gas waje inda babu iska mai bugawa. So kaga bancin tana nan tana aiki, saboda juyawa na gas ɗin nan kai, to juyawa da haka in ya ci gaba da juya, kaga akwai zahin ita kanta silinda, sannan akwai zahin shi kai ne ɗakin inda ka aje shi. To kaga inda wata matsala ka iya faruwa. Matsala ta biyu shine pipe ɗin da an ka jawo gas da bakin can silindan nan zuwa ainihin nan wa'annan wa'anda aka aiki da su, wa'anda aka aza sanwara azami a azami mura faɗin. To pipe ɗin da ya jawo shi, ina aka aje su? Za ka iske wasu sun aje su ƙasa, sun biyo ta ƙasan kafet sun shigo wurin. To kaga ba a haka nan, saboda matsalar da aka samu shi na in an ka aje su ƙasan kafet, kaga na ɗaya kusu na iya gwargwarta, na biyu yau da gobe ana towa ana takinta, tana iya samun matsala. So sama babban matsalar da aka samu game da al'amarin gas shi na leakage. Idan za a haɗa ma gas, don Allah a samu ƙwararre wanda ya iya. Sannan na biyu, a yi ƙoƙari don Allah duk abin da ya ba da shawara a so, don Allah a yi ƙoƙari a so shi. Sannan na uku shi na wannan pipe ɗin da shi ainihin wannan tukunya ta gas, a tabbatar da cewa babu maganar leaking gare su. Sannan pipe ɗin in za a ɗauko shi, a ɗauko shi don Allah ya biyo inda aka gani ne. Sannan na uku shi na koyo shi in ka shigo cikin kicin, a uwayen mata da ɗiyanmu da ƙannenmu, in ka shigo cikin kicin, da zarar ki ji warin gas, don Allah don Annabi ka ki komi, ki saurara a bincika mi a dalilin wanga warin.
Musamman ta ga wannan ta huskan gas kenan. Har yanzu ban faru huskan sola ba. Yake ni karan kaina nan mai tambaya da kai. Ban ɗauka cewa sola da haɗarin gobara ba. Amma da ban sani ba, shi kuma ta yake kawo haɗari?
Eh, to wannan a bayanin sola, zan haɗa ku da operation officer ɗinmu.
Masha Allah.
Wanda yake operation officer ɗinmu shi kai ne suna da kamfani mai zaman kai ne na game da al'amarin da ya shahi sola. Saboda haka ina ganin cewa shi ya in a better position, shi ya dacewa shi muku wannan bayanin.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar Umar Bunza, Operations, Kebbi State Fire Service Department. Hakikanin gaskiya, duk abin da ya zo mana na cigaba, in ba za mu iya bar amfani da shi ba, to ya kamata mu koyar da za mu hulɗa da shi. Wannan cigaba da ya zo mana na sola abu ne da za mu ce alhamdulillah, amma abin takaici, wasu na shiga cikin wannan tsarin suna ganin ƙoƙarin cewa sun kawo mu wannan cigaba matsala. In muna magana na sola, akwai matsaloli da yawa da ke tattare da sola. Na ɗaya ne, ana magana akan misali waya. Duk lokacin da ka zo ka sa wayar da bata kai standard ɗin da ake magana ba, to za a samu matsala ta gobara. In ka zo kuma ka sa shi wannan design ɗinka, ya kasance ita kanta panel ɗin da ka sa sun fi ƙarfin charge controller ɗin da za ka amfani da ita, shi ma ƙarshe yana kawo gobara. In ana magana kuma shi ma batiri, za ka iska cewa batura ana ajiye su kilan cikin kicin ko wani abu, suna exploding. Ya kamata a ce ana samun ventilation ɗin inda za a sa su. Wayan ga abubuwan duk suna cikin abubuwa da yawa da suke kawo gobara, amma a gurguje kenan. In muka ce za mu faɗaɗa wannan magana, za ta iya kai mu awa 2 zuwa 3. Sai dai inda so samu ne, za mu samu lokaci guda mu keɓe domin kawai ganin cewa mun feɗe daga biri har wutsiya akan menene solar, me ya kamata ka yi, kuma menene alamun da za ta baka in tana ƙoƙarin kawo maka gobara, domin tana da wasu lambobi a jikinta wanda muke kira da error codes. To kowace lamba tana faɗi ma ga matsala. So abin da dai zan ce muku daga nan Fire Service Department, za mu ƙoƙari mu ƙara faɗakarwa.
Kaga aiki ya gudana. Na ɗaya dai akwai shugabanci na gari kamar yadda muka ga alama nan a ofishinka. To ya maganar ma'aikata?
Eh, to gaskiya maganan ma'aikata maleji muke yi.
Saboda gaskiya muna da ƙarancin ma'aikata, amma mun yi magana da His Excellency kuma ya yi mun alkawali, kuma ka san mutum na wanda in yi alkawali to lalle bai daga ma alkawalin nan na cewa insha Allahu zai ɗauka mana ma'aikata. So ina son in faɗa ma mutane cewa insha Allahu a shekarar gata ta 2026 kenan ko, to insha Allahu cikinta fire service mai girma gwamna zai ba mu damar mu ɗauki ma'aikata.
Mai girma shugaba, idan ba za ka gaji da ni ba, shin aikin ku kashe gobara ne kawai ko don na ji da Hausa ka ce kwana-kwana? Tun da dai gobara ne.
Kwarai.
Shin kashe gobara ɗaya kuke ko akwai wani aikin agaji da kuke wanda ya wuce kashe gobara?
Akwai ayyuka da yawa waɗanda muka yi, amma mahi yawancin babban aikin da an kai sani da mu shi na kashe gobara. Amma bancin kashe gobara muna wani aiki wanda aka ce ma rescue operation. Abinda aka nuhi cuta rai, kamar misali mutum ya faɗa rijiya ko ya faɗa wani kwazanzamen rami, ko kuma a'a ga mahaukaci can ya buwaya, to mu mun san ya za a yi mu sa jiki ne shi latsin sai a to a ɗaukai saɓe, don ko bututu ma mun ka tika kashi da su, to a yi mai kasan ba daɗi gare su ba, da mun tike shi da ruwa sai a to a dahe shi. Ko kuma muna da wasu hanyoyi da muka bi wanda muka ce ma na rescue abin ga da igiyoyi na wayanda aka ɗaɗɗaura, to muna iya zuwa kuma mu ɗaure shi tam a to a ɗaukai saɓe. So ka ji wannan, ko ka haɗa salanga, ko ka haɗa rijiya, ko ka haɗa ruwa, duk muna da hanyoyin da muka bi mu tsamo ka cikin ruwan nan.
Da ya bani sha'awa shine na ga ma'aikatan ka kowa tsattsatsa kamar wanda aka samu ranar daure aure. Shin akwai wani ihsani ne da gwamna ya kara wanda kuke jin daɗi, kuma yaya zamantakewa tsakanin ka wanda ke ƙarƙashin ka?
Eh, to dama ka san shi shugaba koyaushe shi ka gyara wuri ne, shi ka ɓata wuri ne. Sannan a waga gwamnati, in ka duba gwamnati ta wadda gwargwado ta kan ba kowa haƙƙi ne, to kai kuma ya rage gana ka shugaba, ya za ka bi don kowane shi ma ya ciro muwar mai girma gwamna kai ka sani. To gaskiya a hakikanin gaskiya akwai zaman lahiya ƙwarai tsakanina da ma'aikata na, sannan kuma akwai fahimtar juna, sannan kuma gwargwado a duk abin da mun kaɗan samu na mai girma gwamna, saboda yana kyautata mana sosai. So duk abin da mun ka samu mukan ɗan sharan kowa dai ya ɗan samu abin da ya taɓa. So kaga dama shi muka cewa motivation a wurin aiki, ka yi ƙoƙari ka wa mutum wani abu wanda ya jin daɗi, wanda shi ko zai ƙara samun ƙarfin gwiwa na tsaya ya riƙa aiki yadda ya kamata. A kamar yanzu in ka taho nan, in ka ce ba His Excellency ba, ai ba su ko bari ka zanna wurin ga. A ƙwarai, ai fire service ta mai girma gwamnati da ka taho nan duk ka ce ba shi ba suna cewa to sana. To saboda alhaji, tun inda an ka hito mu ba mu ko an shi sunan mu fire service ba sai yanzu. Amma yanzu sai ka buga ƙirji ka ce kai fireman kake. Don mi? Saboda in mutane sun kira ka, kana zuwa kai wannan aiki. Don mi da yasa kai wannan aiki? Saboda kana kayan aiki. Wa kama wannan kayan aiki? Gwamnatin jihar Kebbi, ƙarƙashin mi? Ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.